Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 39, mun sai ne inda Al'amin ya kira Mubina ta waya. "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam," ta amsa. "Na ji daɗi da wannan kiran da kai min." Al'amin ya ce, "Godiya nake. Kwana biyu na ji shiru, shine na ce bari in kira ki mu gaisa." "To, Allah saka da alheri. Ka san wani abu kuwa? Gobe ina so ka zo ka same ni domin wadda zan aura zai zo ya ga babana daidai kai ma ka san shi." "To, Allah ya kai mu, amma ina cikin aiki kwanan nan, ko da ban je ba sai wata rana zan same ki daidai na san gidanku. Kwanan nan ne ban da kuɗi, in babu da zan kira ki mu dinga gaisa." Mubinat ta ce, "Ina kake yanzu?" Ya ce, "Ina gida. Ka zo bakin titi wurin da ake sayar da kaji mu haɗu."
Gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini ya yi mun sansani, inda dan kake gun.
Cikin ƙaramin lokaci Al'amin ya tashi ya same ta, ta bashi 50,000, ya yi mata godiya, sai ya nemi abun hawa sai ya je gidansu Sa'adat, ya ba ta 20,000 daga cikin kuɗin. "Wannan kuɗin za ki dinga saya abinci idan ban zo ba." Ta ce, "Ai ina da kuɗi, ba na so ki kashe kuɗi tunda ni ne nake ki zo wannan garin." "To shi kenan." Al'amin ya yi sauri ya tafi gida, yana isowa sai ya samu Almustapha suna hira tare da Salim akan Mubinat da Sa'adat. "Assalamu alaikum," ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," suka amsa. "Ina yini?" ya gaishe su. "Lafiya," suka amsa. "Daga ina?" suka tambaye shi. "Ina nan waje ne," ya amsa musu. Ya shiga cikin ɗaki ya bar su a falo. Ya je ya kwanta yana tunani, sannan kuma yana jin su me suke faɗa akan Mubinat da Sa'adat. Almustapha kuma wani irin soyayya suka yi da Mubinat, wanda ma bai san sunanta ba, da masoyiyata yake kiranta kawai. Ita kuma ta san shi da sunan shi. Suna cikin hira Almustapha yana cewa, "Ya kamata mu je wurin aikin mahaifin Mubinat saboda mu gana da shi. Ka san lokaci na wucewa." Salim ya ce, "Da yake ka san jiya mun je muka same shi yana nan busy, ya kamata mu je gobe domin bana so in takura masa. Da ya ganni lokacin da muka je da zai iya fushi a lokacin, domin na san dole 'yarsa za ta yi masa bayani abin da ta gani. Abin da za mu yi shine idan muka je wurin mahaifin nawa budurwan, sai mu je wurin naka mahaifin. A gida za mu same shi daidai yamma ya yi." Salim ya ce, "Ka san ba na so Mubinat ta sani na je wurin mahaifinta, shi ya sa. Duk yanda aka yi, amma aboki, ya Sa'adat ɗinka ta sake kiranka kuwa?" "A'a, na san da wuya ta kira ni. Domin ba ta so raina ya ɓace, ta san ina cikin mawuyacin hali yanzu." "Sa'adat tana son ka wallahi, irin so na asali. To amma ina da wata number wadda ba wadda ya sani da shi. Ko za gwada kiran Mubinat yanzu ko za ta ɗauka, domin na san hankalinta ya kwanta yanzu." Salim ya ce, "To bari in gwada." Almustapha ya ɗauko masa sim ɗin ya bashi, ya sa a wayarsa, sannan ya kira Mubinat. Mubinat lokacin kuma tana yin abinci, sai ta ɗaga wayan ta ga sabuwar number, ta ki ɗaukawa. Salim ya sake kira sau uku, na ukun sai ta ɗauka. Ta yi shiru ba ta yi magana ba. "Assalamu alaikum," Salim ya yi sallama. "Wa min alaikum salam. Masoyiyata, shugaban zuciyata, ‘yar uwata na kaina." Tana jin haka sai ta kashe wayar ma baki ɗaya. Salim ya ce, "Aboki, wallahi har yanzu mafita shine mu samu mahaifinta mu yi masa bayani." Wayar Salim ya yi ringing, ya ɗauka. Mubinat ne ta kira shi. Cikin ƙaramin lokaci ya ɗauka. "Assalamu alaikum," ya ɗauka wayar. "Wa min alaikum salam," ma'aikacin shi ya amsa. "Ina yini?" ya gaishe shi. Salim ya ce, "Lafiya lau. Ya me ke tafiya?" "Ba komai, na kira ka ne in gaya maka kayan nan ya ƙare. Sai ka kira wannan mutum ya tura mana kayan sai mu bashi kuɗin." "To shi kenan, idan na kira shi zan tura muku numban su, ko da bana nan idan ya ƙare sai ku kira su."
Shi ado ne ga mai tafiya, to ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja.
To shi kenan. Bayan da sun kammala wayar, Al'amin da Almustapha da Salim suka fita. Mubina da Sadiq suka zauna bayan da Mubina ta kammala yin abinci suna ci tare da mahaifinsu. Ma'aikatan kuma suka yi nasu abincin. Alhaji ya ce, duk ran da kika zo nan gida ba kya so kowa ya yi abinci sai ke, kuma ga shi ga ma'aikata masu yin abincin. Ta ce, eh, ina so in saba da yin abinci ne domin na kusa na yi aure. Sai aka sa dariya. Bayan da sun kammala cin abincin, Mubina ta tara masu aikin gidan kan yin abincin da take yi. Ba wai bana so ku yi abinci ba ne, na kusa na yi aure. Ina so in saba ne domin in dinga yi wa mijina abinci. Kun san kowan mace tana so ta yi wa mijinta abinci ko? Suka ce to shi kenan anti, ba komai. Ai dama mu ba mu ɗauki wani abu ba. Abubakar ya sami Maryam kamar yadda suka shirya. Yana isowa Maryam ta shirya masa abinci mai daɗi, ta aje masa a gabansa ta ce, masoyi, wannan naka ne, haka nake so in dinga yi maka. Abubakar ya buɗe abincin, kamshi ya buga shi, ya miƙe tsaye, ya riƙe hannunta ya ce, Maryam, na ji kin kira ni masoyi. Ta ce eh. Yanzu za ki aure ni? Zan aure ka idan kana so na. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Son da nake miki ba zan iya kwatanta shi ba. Ya sumbace ta ya kara da cewa ina son ki. Maryam ta fara ba wa Abubakar abinci a bakinsa, ta kara da cewa masoyi, ban san me zan ce yanzu ba domin ina cikin farin ciki. Kwanan nan muka yi magana da mahaifiyata cewa yaushe zan fito da mijin aure, sai na tuna da kai, kuma gashi lokacin ba mu yi maganan aure da kai ba. Shine na ce mata idan na zama mijin aure zan yi mata magana. Sai ta tambaye ka, na ce za ka zo. Washe gari bayan da mun kammala maganan da ita sai ka kira ni. Lokacin ba ƙaramin jin daɗi na yi ba. Shine ke kuma kika sinkar min da zuciyata cewa an yi miki miji, kuma gashi ana takura ni a gida in fito da macen aure. In babu, mahaifina zai kawo min macen da zan aura. Bayan da sun kammala cin abincin, Maryam ta fito da abin zama tsakiyar gida. Sannan ta ce masa mu fita waje mu zauna. Suka fita waje. Abubakar ya ce haka ma ya fi kyau. Maryam ta ce abin da nake so da kai shine ka ban tabbacin za ka aure ni, idan mamana ta zo sai in faɗa mata ka zo. Abubakar ya ce na miki alkawari zan aure ki, kuma na miki alkawari zan so ki, ba wata macen da zan yi soyayya da ita sai ke. Amma sai ki yi min alkawari cewa ke ma da ni za ki yi soyayya kaɗai sannan za ki aure ni. Na yi alkawari. Assalamu alaikum, maman Maryam ta yi sallama. Cikin ƙaramin lokaci suka miƙe tsaye, wa min alaikum salam suka amsa. Abubakar kana nan? Ta tambaye sa. Eh, da yake komai abun da mahaifina yake yi a kamfaninsa kusan ni ne nake yi yanzu, shi yasa bana samu zuwa. Ta ce to shi kenan. Sai ta shiga ɗaki ta bar su har suka kammala hiransu, sannan Abubakar ya yi sallama da mahaifiyarta, Maryam kuma ta raka shi ya tafi. Maryam tana isowa gida, mahaifiyarta ta kira ta, ta same ta, ta ce mama gani, me kuke ciki da Abubakar? Ta tambaye ta. Ya min alkawari cewa ba zai taɓa yin soyayya da wata ba, kuma zai aure ni. Ni kuma sai na yi masa wannan alkawarin. Ta ce to shi kenan, idan ya sake zuwa sai ki faɗa masa ya turo iyayensa mu shirya komai. To shi kenan mama. Sai Maryam ta fita. Salim kuma da Almustapha suna cikin tafiya sai suka haɗu da Sanusi. Cikin ƙaramin lokaci Sanusi ya gaishe su.
Sasan ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya ko cikin mata.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 41.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja